Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar da kuka sani dai, suna Nuhu Shehu Kaji. Darasin mu a yau zan nuna muku yadda ake yin profiling ta hanyar amfani da hanyar profiling na remote loan na Moniepoint. Na mu manta ba, kwanakin baya ko in ce lokacin baya, idan muna son mu ma BO profile na loan, sai mun je har inda yake, wato mun shiga cikin application ɗin shi na Moniepoint mun profiling. To yanzu Moniepoint sun kawo hanya mai sauƙi wadda za ka iya wa BO profiling da kanka a inda kake ba tare da ma ka haɗa wannan BO ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin wannan bidiyon namu kai tsaye. Da farko ana son ka taɓa dashboard ɗinka kamar haka. Idan ka taɓa kamar haka, sai ka taho nan inda aka sa loan, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa loan kamar haka, sai ka taho nan inda an ka sa remote request, gashi nan remote request. Bayan ka taho nan, sai ka fara taho nan ka yi qualifying look up. Wannan na riga na bidiyon, zan sa wannan bidiyon cikin wannan shafi na mai albarka. Bayan ka kammala qualifying check up, kaga ya yi qualifying kuma ka generate amount, to sai ka tona inda aka sa wato remote loan. Saboda idan haka ta directly ba tare da kai wannan qualifying check up ba, to ana samun matsala kuma su ce su dole sai ka dawo wannan qualifying check up. To da ke ni na riga na qualifying check up, ni zan shiga nan kawai don in ci gaba da wannan remote loan request. Misali gashi nan, idan taɓa shi kamar haka, sai mu bari ya buɗe kai tsaye. Da dai buɗe kai tsaye kamar haka, sai ka tona inda ka sa initiate loan request kamar haka, gashi shi ma sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi kamar haka, sai ana son nan ka sa wato account number ta wannan biyu. Da yake na riga na copy ɗin wannan account number, sa kawai zan yi paste ɗinta. Gashi na paste ɗinta a taƙaice. Ga yana yana searching sunan shi a ɗan Lada Mamman, gashi nan. Sai ka nan wurin, gashi nan, sai ka nan wurin domin ya wuce gaba. Yana wucewa gaba kamar haka, sai ka taɓa wani account kake son wato ka zaɓa daga ciki. Bari mu ce wannan account na farko, gashi na shiga na zaɓa a daidai wani lokaci. Idan ma account ɗaya kake amfani da shi, ba zai nuna maka wannan ba, amma da yake shi yana amfani da account guda biyu, to dole sai ya baka damar cewa ka zaɓi ɗaya daga cikin account ɗin da kake so a yi wannan request ɗin kai tsaye. Kana kammala, sai ka taɓa nan continue ba taɓa lokacin kamar haka. Ka taɓa a daidai lokaci, sai ka tuna ka sa select qualification kamar haka, da shi nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa merchant, saboda wannan loan na merchant ne, ba na agent ba ne, na merchant ne. Kowa ya san cewa yanzu an ba agent, amma kuma za a dawo ba agent insha Allah. To a taƙaice dai wannan loan na merchant ne a taƙaice, wato 'yan kasuwa masu shago. Da fata ka fahimta. Sai ka danna continue bayan ka danna wato merchant a taƙaice. Kana danna, sai ka tona nan ka sa business type, sai ka taɓa shi kamar haka, shi ma business type kamar haka. Kana taɓa shi, gashi nan. To nan duk category ne na business type. To sai ka yi searching ɗin irin category na wannan BO da yake kasuwanci a taƙaice. Misali, shi wanga da nika son in wa wannan request loan yana sayar da irin masara, wake da sauransu. To irin sayar da masara, wake, kayan auni suna cikin waton category na raw food. Za ka sai an rubuta mi raw food a taƙaice, gashi raw food. To akwai masu provision store da sauransu. Kada ya zama mutum na provision store ka rubuta raw food, ko kuma mutum na raw food ka rubuta provision store. Idan har baka san category din kasuwanci ba, to ya kamata ka yi bincike shi me ka wannan kasuwanci, wanda category za ka samu, saboda masu verification idan sun ka zo sun ka ga cewa a category din ya sha bamban da kasuwancin da mutum ke yi, to duk yana iya disqualifying din shi. Haka tabbatar ka san irin kasuwancin biyu naka, kuma idan ka tai sai ka zaɓi iya wannan category. To da yake gashi na sa raw food a taƙaice, gashi, sai in danna shi. Ka danna, sai ka danna continue nan kamar haka kai tsaye. Ka danna continue kamar haka, sai ka yo ƙasa. Kana ƙasa, sai ka danna continue kamar haka. Gashi nan, sai ka suna generate amount, gashi nan generate offer ƙasa, gashi nan generate offer, sai ka danna shi kamar haka. Ka danna shi kamar haka. Dama kafin ka fara cika mutum loan, dole sai ka ga mai ƙa'idojin loan ɗin cewa ni zan cika maka baki na an cika. Bayan na cika, akwai masu verification, su ma za su zo su cika, su to su yi bincike akan wurin kasuwancinka da kuma gida. Bayan an kammala wannan, su ma na sama gare su za su yi review din aikin da ni da aikin da shi wancan yayi. Idan har ka cancanta, a saka kuɗi. Sannan wurin verification, kamin wurin cika dai ana sa information din wato guarantor, mutum guda ake so guarantor idan har kuɗin ba su haura miliyan 5 ba. Idan suka haura miliyan 5 kuma, sai ka nemi guarantor biyu. To sannan kuma duk wani bayan da ya kamata a ce kawai biyu kamin kawar aikin shi ne ake cewa ka cika ne nan, ka tabbatar da cewa kawa biyu bayani. To gashi ina tabawa da taƙaice cewa duk na mai bayanin duk abubuwan da ya ƙunshi ne kuma ya amince ya yarda, saboda ba a son a ce idan cewa baka mai bayani ba, da ƙarshe a samu wani akasin da zai hana a ba da loan ɗin a taƙaice. Kana kammala, sai ka danna continue kamar haka. Kana danna continue kamar haka, Sai ka tona pick up product, loan product. Gashi nan, a wannan working capital loan ne. In ba manta akwai loan kala kala, amma a halin yanzu working capital loan ne muke so, ko wance shi online kuma shi zamu apply a taƙaice. Daga nan kuma sai ka danna nan continue. Kana danna continue kamar haka, sai ka tona ka sa kuɗi shi nawa kake son ya ara. Misali, ni wanda yake son ya aro, yana son ya ara miliyan 4. Misali, gashi nan 4 million. Bayan nan sai ka tona nan ka sa zai rinka biya sati sati ko wata wata. To ni yana so na biya wata wata, ya danganta. Kai zaka mutum bayan cewa ana biya wata wata, ana biya sati sati. Duk wanda ya zaba sai ka nuna na selecting. Bayan na gama selecting, sai ka to how long will they need the money? Misali, gashi irin misali ana biya wata 3, ana biya cikin wata 6, ana biya cikin wata 9, ana biya cikin wata 12. Cikin bayanin za ka biyu shi ne zai gaya maka cewa eh, wannan loan ina so in biya cikin wata kaza. To a ƙarshe ni na riga na mai bayani. Misali, yana so ya biya cikin wata 6. Gashi na taɓa kamar haka, sai in na continue. Ka na continue, sai ka tona ka rubuta why does the business owner need the creation, wai me yasa shi wannan BO da yake son loan? To a taƙaice dai za ka yi tambayar BO dalilin da yasa yake son loan. Daga nan sai ka rubuta musu a rubuce, kamar da ni zan ce business owner need loan in order to expand his business. Shi kenan, wato business owner yana son ya samu loan domin ya ƙara jari ko ya ƙara kasuwanci ne a yawa. Daga nan ka kammala, sai ka taho ne ina ka sa ya generate offer kai tsaye, kai sai ka danna wurin kawai. Ka danna wasu ka danna haka. In ka danna, sai ka ja ta buɗe ba ta lokaci ba. A daidai wani lokaci, misali ga nan tana buɗewa, sun sa offer generated in progress, sai ka jira ta kammala. A daidai wani lokaci za ta iya gaya maka cewa zai iya samun wannan kuɗaɗen ko ba zai iya samu ba, za a iya samun ragisa kuma za a iya samun ƙari. To alhamdulillah, yanzu gashi nan miliyan 4 nasa, amma ta ce za ta bashi 3,466,000 su ya qualifying. Sai ka nuna mai, idan ya amince da haka nan, shikenan, sai ka danna request to consent, request BO consent. Idan bai da ba kuma sai ka yi cancel. Idan ya ga dama ya sake applying sama ko ƙasa, ko kuma me, in ya ga dama ya bari hawan lokaci. Bayan ka kammala, sai ka tona inda ka sa view payment schedule, domin me, ta haka ne za ka ga BO ga irin abubuwan da zai rinka biya. Kana ma iya yin screenshot ɗin haka ma haka, sai kuma ka ga ma BO da yanayin biyan yake. Nan za ka shiga nan domin ka ga mai da yanayin biyan yake. Za a bashi miliyan 3,466,000. Sai ka shiga nan ina sa view payment schedule. Kana shiga haka za ta buɗe. To a taƙaice gashi za a bashi principal 3,466,000 za a bashi, amma zai biya 4,134,591.45 har kuɗin ruwa za a ga mauri guda. Ya bani yake? Wannan shine total principal, kuɗin da zai da a bashi 3,646,000. Total interest kuma kuɗin ruwan da zai biya 668,591.45 su zai biya a taƙaice a matsayin kuɗin ruwa na wannan kuɗaɗen. Idan ka haɗa kuɗin ruwa da wayannan interest, zai baka 4,134,591 a taƙaice. Bayan nan kuma akwai management fees, wanda kuɗi ne wanda na abin da ya shafi banki, yawan aikin da sun kai maka, to zaka sallame su akan 34,660 na wanga aikin. Gashi nan. Sai VAT, haraji na gwamnati, shi ma still zaka biya gwamnati haraji 2,598 da kobo 50. Za ka biyan gwamnati haraji na wanga kuɗin da an ka baka a matsayin aro, ko in ce wanda ya baka. Daga nan misali idan yau na kai apply ɗin wannan loan ɗin, to za a ce daga yau 23 August 2026 zuwa ended 23 February 2027. Mi in ka lisa za ka ga cewa mi wata 6 na. To ga yanayin biya da zai kasancewa. Misali ga yanan, idan an ka baka 23 August, ba za ka fara biya ba sai wani month, wani wata mai tuwa, wato September. Shi ma on 23 za ka biya 771. Misali nau'in kuɗin za ka biya watan farko 771, wata na biyu 300,000, 733. Misali a taƙaice dai, wata na uku 706,000, wata na huɗu 671, wata na biyar 642, wata na shidda 609. Kun ga kuɗin suna yi suna ragewa. Sai ka nuna wannan biyu su. Idan ka nuna mai su yanayin biya, shi ne cewa eh, lalle ya yi amince. Yana cewa ya amince, shi kenan, sai ka yi ba kamar haka. Yana ba kamar haka, sai ka tona ka nuna wato request to consent kamar haka. Ka nuna kamar haka, sai ka nuna wannan ticket ɗin cewa ka aminta, sai ka send to consent. To kana tura wannan hakan ya nuna cewa ka tura ma BO Ya je yi accepting ɗin wa'annan offer da ka tura mai. Don haka zan kawo muku bidiyon yadda ake accepting. Idan an kawo muku bidiyon da ake accepting, sai kuma in kawo muku bidiyon ci gaba yadda ake cika sauran cike-cike har zuwa ƙarshe cikin wannan shafin namu. Don haka kada ku mance ku share, ku yi liking, sannan kuma ku jira ni bidiyo na gaba domin kawo muku ci gaban wannan shirin. Nuhu Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi. Yanzu sai ka shiga cikin application ɗin BO, ko kuma ka umarci BO cewa ya shiga cikin application ɗin ne wurin loan, zai ga inda an ka turo mai requesting, sai ya taɓa, sai ya accepting. Kamar yadda ga muku cewa zan yi muku wannan bidiyo in turo muku domin ku ga yadda ake yi, ta yadda idan BO ya tashi za ku iya tura mana bidiyon sai ya yi wannan abin ba tare da ya tambaye ku ba ko kuma ya samu matsala akan irin wannan cike-ciken ba. Nuhu Shehu Kajiji ke muku alkhairi. Mu haɗu a bidiyon mu na gaba. Na gode.